إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أحسن الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ci gaba da sharhi akan mas'ala ta 73 na littafin al'aqidatu tahawiyya, shafi na 41 insha Allah ta'ala.
Littafin al-Imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad al-Tahawi, mai rasuwa shekara 1113 da suka wuce. Allah maɗaukaki ya masa rahama. Al-Imam Tahawi ya ce wa naqulu, mu ahlu sunna muna cewa inna Allah takhadha Ibrahim khalila, lallai Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin masoyinsa. Wa kallama Allah Musa taklima, kuma Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam magana da karanci. Mu ahlu sunna mun yarda da haka, mun yarda da cewa Allah ya riƙe Annabi Ibrahim alaihi salam a matsayin masoyinsa, kuma Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam imanan wa tasdiqan wa taslima. Muna imani da haka, muna gaskantawa ko muna miƙa wuya. Wa nu'minu bil mala'ikati wan nabiyyin, kuma muna imani da cewa akwai mala'iku, mu mun yi imani da annabawan Allah. Wal kutubul munzalati ala al mursalin, mun yi imani da littafai da aka saukar da manzannin Allah. Wa nashhadu annahum kanu ala al-haqqi mubin, kuma muna shaida cewa annabawan Allah, manzannin Allah sun kasance akan gaskiya mabayyani. Wa nusammi ahla qiblatina al-muslimina mu'minin, kuma muna kiran masu bin alƙiblar mu waɗanda suke alƙibla ɗaya da mu, muna kiran su musulmai masu imani. Ma damu bima ja'a bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu'tarifin, matuƙar suna ikirari da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Warahu bi kulli ma qalahu wa akhbara musaddiqin, sannan suna masu gaskanta duk abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa kuma ya ba da labarinsa. A wani littafin yana ƙarawa da cewa gaira mukazzibi ba su karyata ba. Duk abin da al-Imam Tahawi ya faɗa a cikin waɗannan matsaloli, babu shakka an yi ittifaki a kansa a tsakanin malaman sunna, illa maganarsa ta ƙarshe, ya'ani al-ibara allati lam tattafiq alayha ahlu sunnati wal jama'a. Lafazin da malaman sunna ba su yi ittifaki a kansa ba shine maganar al-Imam Tahawi na ƙarshe. Na'am, Ahlus sunna sun yi ittifaki da cewa Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin masoyinsa. Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam. Ahlus sunna suna imani da mala'iku baki ɗaya da kuma annabawa da littafan da duka Allah maɗaukaki ya saukar da manzanni. Wa nashhadu annahum kanu alal haqqil mubin. Wannan duka babu saɓani a tsakanin malaman sunna. Amma cewarsa wa nusammi ahla qiblatina almuslimina mu'minin, muna kiran waɗanda muke alƙibla ɗaya da su da cewar musulmai ne masu imani. Yani hadhihi al-ibara lam tattafiq alaiha ahlu sunnati wal jama'a. Tasmiyatu ahli al-qiblati muslimina mu'minin, a kira wanda yake fuskantar alƙibla da sunan musulmi mai imani, babu shakka matsala ce da Ahlus sunna ba su yi ittifaqi a kai ba. Sharadi ne a samu al-istithna, yani mazhabu ahli sunnati al-istithna aw at-taqyid, fa taqulu ana mu'min in sha Allah. Zaka ce ni mai imani ne in Allah ya nufa, kuma kada cewa huwa mu'min in sha Allah, wane mumini ne in Allah ya nufa. Wato idan dai ka ce wane mumini ne ka danganta shi da imani, to sai ka ƙara da lafazin insha Allah. Me ya dalilin da yasa ba a samu ittifaki ba akan cewa duk wani mutumin da yake sallah za a iya kiransa musulmi mai imani? Babu ittifaki a tsakanin malaman sunna akan haka, babu ittifaki. Abinda aka samu ittifaki a kai shine anna kullu mu'min muslim, duk wani mumini musulmi ne. Wa amma thaniya, amma shin hal yakunu kullu muslimin mu'mina, shin kowane musulmi yana zama mumini? Hadha mahallu ikhtilaf baina a'immati sunna. Wannan shine inda aka samu saɓani a tsakanin malamai. Babu shakka an yarda duk wani mumini musulmi ne, amma ba a daidaito akan cewa duk wani musulmi mumini ne ba. Ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi al-Jami' li ahkam al-Qur'an, suratul Baqara, yana fassara id qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Tafsirin al-Jami' li ahkam al-Qur'an, mujalladi na biyu, shafi 127. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa laysa kullu islamin imanan, ba kowane islam ne yake zama imani ba. Wa kullu imanin islamun, amma kowane imani babu shakka ya ƙunshi al-islam. Kowane imani ya ƙunshi al-islam, amma ba kowane al-islam ne ya ƙunshi imani ba. Li'anna man amana billahi faqad istalama wa anqada lillah. Saboda in aka ce wane ya yi imani da Allah, kenan ya mika wuyarsa da hukuncin Allah, ba shi da wani zaɓi. Wa laysa kullu man aslama amana billah, amma ba kowane mutum ne ya musulunta yake samun shaidar imani da Allah maɗaukaki ba. Li'annahu qad yatakallamu fad'an min as-sayf, tana yiwuwa fada ake a lokacin yaƙi, ka daga makami za ka sare shi, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Babu shakka ya zama musulmi. A wannan lokaci dole ne ka bashi shaidar musulunci, don haka musulmi ne, amma ba ka da ikon bashi shaida ta imani, don imani abu ne wanda ke tabbace a zuciyarsa, wannan kuma Allah maɗaukaki ne kaɗai ya sani. Ka duba sharhu kitabut tauhid na Sulaiman bin Abdul Wahhab, shafi na 110, da kuma kitabul iman, littafin Abu Ubaida, shafi na 74. Cewar malamin nan wa nusammi ahla qiblatina almuslimina mu'minin, muna kiran waɗanda suke alƙibla ɗaya da mu da cewar musulmai ne masu imani. Babu shakka babu ittifaki na malaman sunna akan haka. Abin da ya sa, saboda akwai bambanci tsakanin kalma ta al-islam da kuma kalma ta al-iman, kamar yadda ake samun bambanci tsakanin kalma ta al-mu'min da kuma kalma ta al-muslim. Waye musulmi, waye mumini?
Yanbani ala tahdid al-farq bayna al-islam wal iman. Idan ka bambanta tsakanin al-islam da al-iman, to zaka iya bambanta tsakanin al-mu'min da kuma al-muslim. Al-Hafiz bin Ahmad al-Hakami a littafin Ma'arij al-Qabul bi sharh Sulam al-Wusul ila ilm al-usul, mujallad na biyu, shafin 596, ya ce kalma ta al-islam a shari'ar musulunci tana ɗaukar halaye guda biyu. Kalma ta al-islam tana ɗaukar halaye guda biyu. Na ɗaya, an yutallika ala al-infiradi. Idan kalma ta al-islam ta zo ita kaɗai, ko dai a littafin Alqur'ani ko a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa huwa hina idhin yuradu bihi ad-din kulluhu, usuluhu wa furu'uhu min i'tiqadihi wa aqwalihi wa af'alihi. In kaga kalma ta al-islam ita kaɗai, imma a Alqur'ani ko a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ma'ananta addinin musulunci gaba ɗayansa. Wannan hali guda kenan da kalma ta al-islam take ɗaukan fasara na musamman. Dalili saboda a suratu Ali Imran aya ta 19 Allah maɗaukaki ya ce inna dina inda Allahil islam, addini a wajen Allah shine al-islam. Kaga al-islam ta zo, kalmar ta zo ita kadai, don haka sai ta ɗauki ma'anar addini gaba ɗayansa. Idan aka ce addini gaba ɗaya, ya ƙunshi dukkan ayyuka waɗanda ake yi da jiki ko ake yi da harshe ko ake yi a zuciya. Sannan a suratul Ma'ida Allah subhanahu wa ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau na yarda al-islam ya zama addini gare ku. Kaga kalmar al-islam ita kaɗai ta zo a wannan aya, saboda haka kalmar sai ta ɗauki ma'anar addini gaba ɗayansa. Suratul Ma'ida aya ta 3. Sannan a suratu Ali Imran aya ta 85 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Wanda ya nemi sabanin al-islam a matsayin addini sa, wannan Allah ba zai karɓar masa ba a kiyama. Kaga ya nuna cewa al-islam yana matsayin addini. Da kuma aya ta 208 ta suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kaffatan. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku shiga al-islam kaffatan, yani fi kaffati shara'ihi, gaba ɗayan shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ku rungume ta. Waɗannan ayoyi suna tabbatar maka cewa idan kalmar al-islam ta zo ita kaɗai, to tana ɗaukar ma'anar addinin Allah. Idan ka dawo ta hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin Muawiya bin Haida, ya ce inni as'aluka bi wajhi Allah, ya ce ya Rasulullah, ina roƙonka don darajar fuskar Allah subhanahu wa ta'ala, domin girman fuskar Allah ina roƙonka ka amsa min tambaya. Bima ba'asaka rabbuka ilaina, da menene Allah ya aiko ka zuwa gare mu? Muawiya bin Haida ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mar da menene Allah ya aiko shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bil Islam, Allah ya aiko ni da al-islam zuwa gare ku. Kuntu, sai nace ya Rasulullah, wa mal islam, menene al-islam? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an taqula, kace aslamtu wajhiya lillahi wa takhallaitu, na miƙa fuskata ga Allah subhanahu wa ta'ala, na keɓe rayuwata baki ɗaya na mayar da ita ga Allah, wa tuqima salata, ka tsai da sallah, wa tu'tiya zakata, ka ba da zakka. Kaga sahabin nan ya tambayi Annabi menene saƙon da Allah maɗaukaki ya aiko shi da shi, sai manzon Allah ya ce al-islam. Me yake nufi? Yana nufin addinin al-islam. Saboda haka kalmar al-islam idan ta zo ita kaɗai tana ɗaukan ma'anar addini gaba ɗayansa. Ka duba Sharhu Ma'ani al-Athar, littafin al-Imam al-Tahawi, kitabu Siyar, hadisi na 3294.
Sannan akwai hadisin Amr bin Abasa, Allah ya ƙara masa yarda, yace qala rajulun ya Rasulullah, wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya Rasulullah, mal islam, menene al-islam? Qala, sai manzo Allah yace an yaslama qalbuka lillahi azza wa jalla wa an yaslama al-muslimuna min lisanika wa yadika. Zuciyarka ta miƙa kanta ga Allah mabuwayi ne ɗaukaka, sannan musulmai su kuɓuta daga sharrin harshenka da kuma hannunka. Wannan shine al-islam. Ya tambaye shi menene al-islam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace zuciyarka ta sallame wa Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Idan zuciya ta sallame ga Allah, to sai abin da Allah yake so kawai take ɗauka. Sannan harshenka da jikinka su kuɓuta daga cutarwa ga ‘yan uwa musulmi. To sai ya tambaye shi, fa ayyul Islami afdal, daga karantarwar al-islam ɗin nan wani sashi ne yafi falala? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace al-iman, sashin da yafi falala shine al-iman. Sai ya ce masa wa mal iman, menene kuma al-iman? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace tu'minu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al-maut. Kayi imani da Allah, ka gaskanta Allah, ka gaskanta akwai mala'ikun Allah, ka gaskanta littafan Allah, ka gaskanta manzannin Allah, ka yarda cewa za a tashi bayan an mutu. Wannan shine al-iman. In ka lura da wannan hadisi, ja'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-iman min al-islam. Mutumin ya tambaye shi menene al-islam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi addinin gaba ɗaya. Ya sake tambayar Annabi, to daga addinin al-islam wani sashi ya fi falala? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa al-iman. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza aslama al-abdu fa hasuna islamuhu, idan aiki da ya aikata a da kafin ya musulunta, ayyuka na alkhairinsa za su amfane shi waɗanda ya aikata kafin ya musulunta, sannan ayyuka na sharri waɗanda ya aikata ba za su cutar da shi ba, Allah zai gafarta mishi. Wannan shi ne hali na farko wanda kalma ta al-islam take samu idan ka ganta a cikin Alqur'ani ko ka ganta a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam alan firadiha. Idan kalmar ta zo ita kadai, al-islam tana ɗaukan ma'anar addinin Allah gaba ɗayansa. Sannan hali na biyu inda kalma ta al-islam take ɗaukan wata fasara daban shine an yutlaqa muqtarinan bi i'tiqad, fa huwa hina idhin yuradu bihi al-a'mal wal aqwal. Idan kalmar ta zo tana haɗe da aqida, to anan kalma ta al-islam tana ɗaukan ma'anar aikin da ɗan adam yake da jikinsa ko kalmar da yake faɗa da harshensa, banda aiki na zuciya. Don haka idan kalmar al-islam ta zo ita kaɗai tana ɗaukan ma'anar addinin Allah, amma idan kalmar al-islam ta zo haɗe da kalma ta imani, to tana ɗaukan ma'anar ayyuka waɗanda kake yi da jikinka ko kalmomi da kake faɗa da bakinka. Don haka malamai sun samu saɓani game da alaƙar da take tsakanin al-islam da kuma al'iman. Mecece alaƙa da ke tsakanin al-islam da kuma al'iman? Na aka samu mazhabobi guda uku. Mazhaba ta farko, al'alaƙatu bainahuma alaƙatu taradufin, alaƙar da take tsakanin al-islam da kuma al'iman alaƙa ce wanda wato na haɗuwa, ba a iya raba su. Wannan ita ce fahimtar farko ta malaman sunna. Wato kalmar al-islam da kalma ta al'iman ba sa rabuwa. Wannan ita ce fahimtar farko. Akan haka yasa mai wannan littafin al-Imam Tahawi yake cewa muna shaida ga wanda duk ya fuskanci alƙiblar mu da cewar musulmi ne kuma mai imani. Bisa la'akari da fahimta guda daga cikin fahimtar da malaman sunna suka yi ma alaƙa da take tsakanin al-islam da kuma al-iman. Ibn Abdul Barri a littafinsa at-Tamhid, a mujallar na farko shafin 247, yana cewa inna hadha huwa mazhabul kasir min ahli ilmi. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna.
Wa alal qawli bi anna al-iman huwa al-islam, idan aka ce al-iman ma'anarsa al-islam, idan aka ce al-islam ma'anarsa al-iman. Galibin malamai a tarihin musulunci suna ɗaukan wannan fahimta, inji Ibnu Abdul Barri, kama daga mazhabar al-Imam Shafi'i zuwa ga mazhabar al-Imam Malik, wa huwa qawlu Dawud wa ashabihi wa aktsaru ahli sunnati wan nazar al-muttabi'in li salaf wal akhar. Akasarin malamai suna riko da wannan fahimta cewa alaƙar da take tsakanin al-iman da al-islam alaƙa ce wacce take haɗe, wato take haɗe su, ba a bambanta su, ba su rabuwa. Da al'iman da al'islam ba su rabuwa. Don haka ba laifi ba ne don ka kira mutum musulmi kuma ka kira shi mumini a wannan fahimta. Kamar yadda muka ce, wannan ita ce fahimtar akasarin malamai, musamman masabobi guda uku ɗin nan, masaba ta al'imamu Shafi'i, al'imamu Malik bin Anas, masabar Dawud al-Zahiri. Dalilai da yasa suka ce babu bambanci tsakanin al-islam da al-iman shine na ɗaya, dilalatu kulli minhuma ala ad-din alladhi irtadahu Allah ta'ala li ibadihi. Idan aka ce al-islam yana ishara ga addinin da Allah ya zaɓa ma bayansa. Idan aka ce al-iman yana ishara ga addinin da Allah ya zaɓa, don haka babu bambanci. Dalili na biyu, annahu yasihhu an yu'abbara an ahadihima bil akhar. Kana iya fassara al-islam da al-iman, kana iya fassara al-iman da al-islam, kamar yadda nassosi na ayoyin Alqur'ani da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar. Daga ciki akwai hadisin al-Imam al-Bukhari, yana Kitabul Ilmi, babu taharibin nabi wafd Abd Qais ala an yahfazu al-iman wal ilma. A farkon littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 87, hadisin Abdullah bin Abbas ya ba da labari ya ce inna wafda Abdul Qais lamma atawu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Akwai tawagar mutane da suka bakunci Madina suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana kiransu wafdu Abdul Qais. Lokacin da suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manil qaumu aw manil wafdu, suwaye jama'an nan da suka bakunce mu? Kalu, sai suka ce Rabi'a, mun fito ne daga kabilar Banu Rabi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce marhaban bil qaumi aw bil wafdi ghayra khazaya wala nadama. Maraba da zuwan waɗannan baki, ba ma nadama ko ba ma bakin ciki da zuwan. Lokacin da suka zo suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah, inna la nastati'u an na'tiyaka illa fi shahr al-haram. Ba za mu iya kawo maka ziyara ba sai a wata mai alfarma, saboda akwai watanni da Larabawa ba sa yaƙi a cikin su tun a zamanin jahiliya. Su waɗannan su ne watanni masu alfarma. Don haka ko da za mu kawo maka ziyara, to dole fa sai mun jira wata mai alfarma ta tsaya kafin nan mu zo. Dalili, bainana wa bainaka hadha alhayy min kuffari Mudar, tsakanin inda muke da tsakanin inda kake akwai kabila, wannan kabilan kuma gaba ɗayan su kafirai ne, ba su musulunta ba, ana kiransu Mudar. Kabilu ne waɗanda suke masharranta, ba za su bar mu mu iso gare ka ba, sai dai mu jira idan wata mai alfarma ya tsaya. Da yake dukkan Larabawa suna daraja watanni masu alfarma, idan wannan wata ya tsaya ba sa yaƙi a ciki. Wa wannan lokaci su waɗannan ƙabilu suna iya tasowa su tsallaka Mudar su iso Madina su ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka suka ce zuwan mu gare ka akai akai ba zai yiwu ba. Abinda muke so da kai, famurna bi amrin faslin, kai mana wani umarni wanda zai rabe mana gaskiya da ƙarya, gaskiya daga ƙarya, mu riƙe wannan al'amari, ko da ba mu zo ba mun tabbata addinin da muke yi daidai ne. Nukhbir bihi man wara'ana, idan mun koma sai mu ba waɗanda suke bayan mu labari mu karantar da su. Kuma idan mun riƙe wannan abun, ko da ba mu sake dawowa gare ka ba, nadkhul bihi aljanna, za mu shiga aljanna a dalilin rukunsa. Kaga suna son kenan a ba su addinin musulunci gaba ɗayansa, yanda ko da ba su sake dawowa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wannan addini idan sun riƙe shi za su samu tsira a ranar tashin kiyama. Sannan suka masa tambayoyi akan suna da wasu nau'ukan ababen sha da yawa, giya daban-daban, Akwai nau'uka na nan da yawa waɗanda Larabawa suke ta'ammuli da su. Suka yi masa tambaya akan waɗannan abubuwan sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu umarni bil imani billahi wahdahu, ya ce to tunda kun nemi a karantar da ku abin da in kun riƙe za ku shiga aljanna, to ina muku umarni da yin imani da Allah shi kadai. Kazu sai suka ce mun ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atadruna mal imani billahi wahdahu, ko kun san menene imani da Allah shi kadai? Kalu suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa ne suka fi sani. Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus salati wa ita'uz zakati wa siyamu Ramadan. Kaga sai da ya tambaye su ko kun san menene imani da Allah? Suka ce ba mu sani ba, Allah da manzonsa ne suka fi sani. Sai manzon Allah ya ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus salati wa ita'uz zakati wa siyam Ramadan. Wannan yana karantar da su menene al-islam. Domin idan aka ce ma huwa al-islam, shine sai ka fassara da shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus salati wa ita'uz zakati wa siyam Ramadan wa hajjul baiti. Amma shi annabi sai ya fassara musu al-iman da abin da ake fassara al-islam. Bayan annabi ya gaya musu sai ya ce musu ihfazuhunna, ku tsare abin nan da na gaya muku. Ya ce ihfazuhunna wa akhbiru bihinna man wara'akum, ku kiyaye wannan abin da na faɗa muku, kuma idan kun koma ku karantar da na baya. Don haka malamai suke cewa ashe ana fassara al-iman da fassaran da ake wa al-islam, domin shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah har zuwa ƙarshe, wannan fassaran al-islam ne. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su a matsayin al-iman. Kaga kenan al-iman yana ɗaukan ma'anar al-islam, haka nan kuma al-islam yana ɗaukan ma'anar al-iman. Sannan dilala, wato dalili na uku shine dilalatu kulli minhuma ala musamman din. Idan aka ce al-islam ana ishara ne ga addinin musulunci, idan aka ce al-iman ana ishara ne ga addinin musulunci. Musamman la'akari da hadisin mala'ika Jibril alaihi salam, haisu nabbaha al-Mustafa ashabahu al-kiram ba'da zahabi Jibril, lokacin da mala'ika Jibril ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tambaya, tambayoyin nan da ya masa tambaya akan al-islam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya mar tambaya akan al-iman har zuwa kan al-ihsan. Lokacin da mala'ika Jibril ya tafi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya turo mala'ika Jibril ne saboda ya karantar da musulmai addininsu. Ashe kaga gaba ɗaya abubuwan nan da mala'ika Jibril ya tambaya a kai su ne addini, da al-islam da al-iman da al-ihsan. Bal kullu hadha min ad-din alladhi ata Jibril alaihi salam min ajli bayanihi wa ta'limihi iyyahu lahum. Saboda haka yasa al-Imam al-Bukhari, in ka duba littafinsa Sahihul Bukhari, bayan al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin mala'ika Jibrilu alaihi salam lokacin da ya zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya masa tambayoyi, manzon Allah ya bashi amsa, sai al-Imam al-Bukhari ya ce faja'ala zalika kullahu dinan. Kaga annabi ya saka duk amsar da ya ba wa mala'ika Jibrilu a matsayin addini. Ka duba Sahihul Bukhari, Kitabul Iman, babu su'ali Jibril alaihi su'ali Jibril annabi sallallahu alaihi wasallam an al-iman wal ihsan wal islam wal ihsan, hadisi na 37, da kuma ta'liqin da Ibn Hajar ya yi ma wannan hadisin a cikin Fathul Bari, mujallad na farko shafi 115. Kaga kenan kalmomin nan gaba ɗaya sun yi tarayya akan ma'ana ɗaya, da kalmar al-islam da kalmar al-iman da kalmar al-ihsan suna tarayya akan ma'anar addinin musulunci, wanda in mutum ya riƙe shi yake tsira a ranar tashin kiyama. Akwai wani malami daga cikin daɗaɗɗun malamai na sunna da ake kiransa al-Imam Muhammad bin Nasr al-Marwazi, yana da littafin da ake kira Ta'zimu Qadri Salati. Ta'zimu Qadri Salati, littafin yana da muhimmanci. Wannan malami da ake kiransa al-Marwazi ya rasu hijira na da shekara 294.
Shekarunsa 1140 da mutuwa. Allah madaukake ya masa rahama. A littafinsa Ta'zimu Qadari Salat, mujallal na farko, shafi 345, ya ce yana daga cikin dalilin da ke nuna cewa al-islam yana ɗaukan ma'anar al-iman, hakanan al-iman yana ɗaukan ma'anar al-islam. Wato kenan alaƙar da take tsakanin al-islam da al-iman alaƙa ce wato na at-taraduf. At-taraduf shine suna tarayya, ba a raba su, da al-islam da al-iman ba a raba su. Saboda Allah maɗaukaki ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kaga Allah ya hada al-islam da al-iman gaba ɗaya ya ba su sunan addini a suratul Ma'ida. Kuma sannan a suratul An'am aya ta 125 Allah yana cewa faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Wanda Allah ya nufin zai shiryar da shi, sai ya buɗe kirjinsa ya karɓi al-islam. Me ake nufi? Ya karɓi addinin al-islam, wanda addinin al-islam ya ƙunshi al-iman. Don haka fahimtar farko game da alakar da take tsakanin al-islam da al-iman, wanda ita ce fahimta da malamai mafi yawa a tarihin musulunci suke riko da ita, wato shine alakar da take tsakanin al-islam da al-iman alaka ce ta tarayya, don haka ba a raba su, suna tare. Idan Allah ya magana akan al-iman yana nufin al-islam, idan Allah ya magana akan al-islam yana nufin al-iman. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, dangane da maganar da al-Imam al-Marwazi yake faɗa, ya yi bayani a cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafin 364, yana cewa maqsudu Muhammad bin Nasr al-Marwazi rahimahullah anna al-muslim al-mamduha huwa al-mu'min al-mamduh. Inda duk kaji Allah yana yabon musulmi, to mumini ake yabo. Wa anna al-mazmuma naqisul islam wal iman. Inda duk kaji ana kushe ma wani, to ya samu na ƙasar musulunci ne da kuma imani. Babu bambanci tsakanin al-islam da al-iman ta wannan gefen. Wa anna kulla mu'minin fa huwa muslim. Duk wani mumini musulmi ne, duk wani mumini musulmi ne. Yace wa kullu muslimin fala budda an yakuna ma'ahu iman. Amma ba kowane musulmi ne yake zama mumini ba, sai dai kuma kowane musulmi dole a same shi da ɗan sashi na imani a tare da shi, ko da kaɗan ne. Sheikhul Islam ya ce wa hadha sahih wa huwa muttafaqun alayhi, nan ma babu saɓani a tsakanin malaman sunna. Amma idan al-Imam al-Marwazi yana nufin cewa kana iya kiran musulmi mumini, ya ce wa hadha fihi niza'ul lafzi, wannan an samu jayayya tsakanin malamai. Wa maqsuduhu anna musamma ahadihima huwa musamma al-akhar, wa hadha la yu'raf an ahadin min as-salaf. Wajen sahabbai ba a taba jin sahabi da ya kira musulmi da cewa mumini ba, ko ya daidaita imani da kuma musulunci a ma'ana guda. Duk da cewa an yarda kowane musulmi yana tare da wani sashi na imani, amma idan aka kira mutum mumini to an ba shi shaidar kamala ta imani, domin baka ba wa mutum suna sai in ya cancanci baki ɗaya abin da wannan sunan yake buƙata. Don haka idan aka ce wa mutum mumini, to zahiri ana nufin wanda ya samu kamalar imani. Ana kiran mumini musulmi, amma ba a kiran musulmi mumini. Wannan babu shi a tarihi ta sashin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa tabi'in lahum bi ihsanin wala a'immatil islam al-mashhurin annahu qala musamma al-islam huwa musamma al-iman. Shaykhul Islam ya magana mai tsawo akai, yana cewa duk da haka in kaga kalma ta al-islam ta zo ita kadai kamar yadda muka gabatar da bayani, to babu shakka tana ɗaukar ma'anar imani. Wannan shine abin da zaka samu hatta annabawan Allah suna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayukansu akan al-islam. Misali, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suna cewa rabbana waj'alna muslimaini laka, ba su ce mu'minaini laka ba, wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka. Annabi Yusuf alaihi salam yana addu'a yana cewa tawaffani musliman, bai ce tawaffani mu'minan ba, wa alhiqni bis salihin. Me yasa? Saboda idan kalma ta al-islam ta zo ita kadai tana ɗaukan al-iman, Sannan tana ɗaukan ma'anar addinin Allah. Kamar yadda Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suke addu'a rabbana waj'alna muslimaini laka, wannan sun ɗauki kalma ta al-islam a matsayin addini. Haka nan Annabi Yusuf da yake cewa tawaffani musliman, yana nufin Allah ka amshi raina a addinin Islam. A suratul Baqara, wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. A wata ayar kuma Allah ya ce wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw. Idan suka musulunta to sun shiryu. Kaga kenan hakama Allah ta'ala bi anna man aslama faqad ihtada. Duk wanda ya karɓi al-islam ya samu shiriya, wa man amana faqad ihtada, fa sawwa bainahuma. Don haka sai zama da al-iman da al-islam inda kowane ya keɓe yana ɗaukan ma'anar ɗan uwansa. Wannan ita ce fahimta na farko. Allah ya sa mun gane. Sai fahimta ta biyu game da alaƙar da take tsakanin al-iman da al-islam. Fahimta ta biyu ita ce al'alaƙatu bainahuma alaƙatu tabayun. Alaƙar da take tsakanin al-islam da al-iman alaƙa ce ta bambanta tsakanin kowanne. Idan ka ce al-islam ba al-iman ba ne, idan ka ce al-iman ba al-islam ba ne. Wannan ita ce fahimta ta biyu. Kuma waɗanda suke da wannan fahimtar manyan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda cikin su akwai Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yana da fahimtar cewa al-islam ba al-iman ba ne, al-iman ba al-islam ba ne. Haka nan Al-Hasan al-Basri daga tabi'ai, da akwai Abubakar Muhammad bin Sirin al-Basri, wanda Ibn Sirin babansa bawan Anas bin Malik ne. Baban Ibn Sirin bawan Anas bin Malik ne, don haka yana tare da Anas bin Malik. Sannan kuma gyatumarsa ita kuma baiwar Sayyiduna Abubakar ne. Kaga babansa bawan Anas bin Malik, mamansa baiwar Sayyiduna Abubakar. To don haka da aka haife shi sai ya zama to yayi karatu gaban manyan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da aka haifi shi Muhammad bin Sirin, har aka wayi gari yana cikin manyan malaman fiqhu a tarihin musulunci, da kuma waɗanda ake ba da shaidan sun tabbatar da tsoron Allah a rayuwarsu, shaida na zahiri, domin shi kansa Anas bin Malik kafin ya bar duniya, gashi dai sahabi ne, amma sai da ya bar wasiya idan ya mutu Muhammad bin Sirin ne zai wanke gawansa, gashi kuma baya cikin sahabbai, saboda ƙarfin addinin da ya tabbata yana tare da shi, wanda ya samu shaida a wajen malamai a wancan zamani. Ka duba littafin da ake kira Kitabul Iman, littafin Ibn Manda, hadisi na 311, da Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna wal Jama'a, littafin Al-Lalaka'i, yana mujallal na 4 shafin 812. Kaga an samu manyan malamai a tarihin musulunci waɗanda suke cewa kalma ta al-iman tana zaman kanta, kalma ta al-islam tana zama kanta. Alaƙar da take tsakaninsu kowane yana cin gashin kanta. Don haka idan aka ce al-islam ba al-iman ba ne, idan aka ce al-iman ba al-islam ba ne, idan aka ce al-mu'min yana ɗaukan muslim babu shakka, amma ba sharaɗi ba ne ya zamanto al-muslim daidai ne a kira shi al-mu'min. Wannan shi yasa muka ce abin da shi malamin nan ya faɗa babu ittifaki a kai, saboda akwai waɗanda suke ganin ba kowane musulmi ne ake cewa mumini ba, wanda daga cikinsu akwai sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalilin da yasa suke cewa kalma ta al-iman da kalma ta al-islam kowace na cin gashin kanta saboda hujjoji da dama. Ɗaya daga cikin hujjojin, Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Ahzab yana cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, lallai musulmai maza da musulmai mata, da muminai maza da muminai mata. Da dai a ce musulmi shine mumini, to da Allah Maɗaukaki bai maimaita ba, saboda maimaita magana a mahalli irin wannan abu ne wanda bai dace ba. Irin wannan ko ba a samun sa a lafuzza na Alqur'ani. Duk abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin Alqur'ani babu shakka Wannan abin yana da ma'ana tunda Allah ya bambanta musulmi da kuma mumini, domin ana yabon bayin Allah ne, aka ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, kaga ya nuna al muslimina ghairul mu'minin wal mu'min wal muslimati ghairul mu'minati. Sannan kuma ga aya ta 14 ta suratul Ahzab, suratul Hujurat, inda Allah madaukake yake cewa qalatil a'rabu amanna, larabawan ƙauye sun cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun yi imani. Me Allah ya ce? Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ka gaya musu ba ku yi imani ba, amma abin da yafi dacewa ku faɗa shine mun musulunta. Ashe kaga musulunta da imani suna da bambanci. Wala ma yadkhulul imanu fi qulubikum. Sannan ga kuma inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a suratu Zariyat, lokacin da ake ba da labarin hallaka mutanen Annabi Lut alaihi salam da aka yi, Allah madaukake ya ce fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin. Fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, mun fitar daga alƙaryar Annabi Lut wanda duk ya kasance yana cikin masu imani, Allah ya tseratar da shi, baya cikin waɗanda aka hallaka su. Amma Allah ya ce fama wajadna fiha, gaba ɗaya garin ba mu samu wani gida ba gaira baitin minal musulmi na face gida ɗaya kawai na musulmai, sauran garin gidajen gaba ɗaya ba musulmai ba ne. Me yasa Allah bai kira gidan Annabi Lut da cewa gidan muminai ba, sai ya ce gidan musulmai? Saboda a gidan akwai matarsa guda wacce ba a sa ta a cikin masu imani ba, amma kuma zahirinta musulma ce, tunda matar annabin Allah ce. Matar annabin Allah ce, zahirinta musulma ce, shi yasa aka ce fama wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin, ba mu samu wani gida na ƙwarai ba a wannan alƙaryar illa gida ɗaya kawai na musulmai, shine gidan Annabi Lutu alaihi salam. Amma ba a ce gida na masu imani ba, duk da cewa gidan annabin Allah ne, sai aka ce gidan musulmai, saboda ba kowaye da yake cikin gidan yake tabbata mai imani ba. Akwai matarsa guda wacce Allah ya halaka ta. Wannan matar ba ta cikin masu imani, amma ana sa ta cikin musulmai. Kaga ya nuna akwai bambanci tsakanin almu'min da kuma almuslim, wanda ya zo ne nassi qarara a cikin ayoyin Alqur'ani. Wannan dalili yasa Abdullah bin Abbas yake cewa alakar da take tsakanin al-iman da al-islam alaka ce, alaka tabayun wanda yake na bambanci, al-iman daban da al-islam. Sannan in ka dawo ta sashin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, kawun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annahu a'ata Rasulullahi rahtan wa ana jalisun fihim. Ya ba da labari ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyauta ga jama'a, ina zaune tare da shi. Fataraka Rasulullahi minhum rajulan lam yu'tihi. Manzon Allah ya ƙyale mutum guda bai bashi kyautan ba, ya raba wa mutane kyauta duka, amma banda wannan mutumin. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce wa huwa a'jabuhum ilayya, kuma wannan mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi kyautan, na fi sha'awar addininsa. Zahiri ya fi kamala, ya fi riko da addini, amma gashi manzon Allah bai bashi kyauta ba, ya ba mu kowa. Fa qumtu ila rasulillahi, sai da tashi musamman na zo wajen Annabi, fa sarartuhu, na zo kusa da manzon Allah na gaya masa magana a hankali. Wannan yana nuna babu laifi don kana tare da mutane ka je ka gaya ma mutum guda magana a hankali a kunnensa. Yazo ya ce na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana a hankali, fa qultu, nace ya Rasulullah, malaka an fulanin, me ya hada ka da wani, menene wane ya maka ka ki bashi kyauta ka ba ma sauran mutane? Wallahi inni la'arahu mu'minan, na rantse da Allah ina ganin wannan mutumin da ka hana kyauta ɗin nan, ina masa ganin mumini ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sa'ad bin Abi Waqas, aw musliman, ko dai musulmi? Fasakatu qalila, sai na dan yi shiru. Sun magalaba ni ma a'lamu min sai kuma sanin da nake ma wannan mutumin ƙwarai ne, wannan ilimin da nake da shi ya daɗa rinjaya ta, na kasa haƙuri, na sake tafiya na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulallah, malaka an fulani, me ya haɗa ka da wani, me ya maka, wani laifi ya maka, Ka ba ma sauran jama'a kyauta, shi ka hana shi. Fa wallahi inni la arahu mu'minan, na rantse da Allah ina ganin mutumin nan mumini ne. Kala, sai manzon Allah ya ce, au musliman, ko dai musulmi. Fa sakattu qalilan, sai na sake yin haƙuri dai na yi shiru. Sun magalaba ni ma a'lamu minhu, sannan sani na game da akidar mutumin ya daɗa rinjaya ta, hankali na ya kasa kwanciya. Na sake tashi na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce, ya Rasulullah, malaka an fulanin, me ya haɗa ka da wane, wani laifi ya maka? Fa wallahi inni la arahu mu'minan, na rantsa da Allah ina ganin mutumin nan mumini ne. Kala, sai manzo Allah ya ce, au musliman, ko dai musulmi. Kaga sau uku kenan. Shi yana cewa ni ina ganin mumini ne, Annabi yana cewa ko dai musulmi. Sannan sai manzon Allah ya bashi amsa, ya ce masa, inni la'u'ti ar-rajula wa ghayruhu ahabbu ilayya min. Nakan ɗauki kyauta in ba wa mutum, alhali wanda na hana kyautan ne na fi so, in ji manzon Allah. Nakan ɗauki kyauta in ba wa mutum, alhali wanda na hana kyautan ban bashi ba shine na fi so, khashyata an yukabba fin nari ala wajhihi. Abin da yasa na hana shi wannan kyauta, saboda ina jin tsoron kada a dalilin wannan kyauta ya samu halaka a ranar alkiyama, Allah ya kifa shi a wuta akan fuskarsa. Don haka yasa sai in hana shi ma kyautan. Ina sha'awar addininsa, ina fatan ya mutu da wannan addini, saboda ita dukiya ta samu shaida guda wanda talauci bai samu ba. Babu shakka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, innal insana la yatgha an ra'ahu stagna. Ka taba ji inda ya ce an raha huftaqara? Dan adam wato yakan fanɗare, shine innal al-insanu la yatgha an ra'ahu stagna, saboda ya ga kansa da wadata. Talauci bai sa mutum ya fanɗare, sai dai wadata. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan hana mutum saboda fatan wato ya tsira da imaninsa a kiyama. Manzon Allah ya gaya mar amsar da ta kwantar da hankalinsa. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, kitabu zakati, babu qaulillahi ta'ala la yas'aluna an-nasa ilhafa, hadisi tsakanin kowane. Wannan dalili yasa al-Imam Ahmad bin Hanbal, lokacin da ake mar tambaya anil islam, da littafi na kira karansa 1039 rabuwansa da duniya, ya tabbatar mana cewa al-muslim gairul mu'min, innal muslimina wal mu'min wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Kaga ya nuna musulmai sun bambanta da muminai. Haka kuma ayar da Allah ke cewa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Don haka babu shakka akwai abin da ake cewa at-talazum bainal islam wal iman. Akwai alaka tsakanin al-islam da al-iman, sukan haɗu kuma sukan rabu, suna iya haɗuwa kuma sannan suna rabuwa. Na farko, at-taslim bi wujudi mutlaq at-tagayur bayna al-islam wal iman. Dole ne musulmi ya yarda akwai bambanci tsakanin kalma ta al-iman da kuma kalma ta al-islam. Idan har ya zamanto kowace ta zo ita kaɗanta, dole ne ka yarda, saboda Allah maɗaukaki ya bambanta su. Ya kawo al-muslimina wal muslimati, ya kawo al-mu'minina, ya kawo al-mu'minati. Don haka idan kalma ta al-muslim ta zo ita kadai, to babu shakka tana iya ɗaukan ma'ana ta al-iman, amma idan suka zo su biyu, to dole ne ka bambanta tsakaninsu. Na biyu, anna hadha tagayur la yakunu illa fi halatin ma idza dhukira al-islam wal iman fi mawdi'in wahid. Ka'idar ita ce idan sun haɗu a wuri guda shine ake iya bambanta kowannensu, ma'a kaunihi la yamna min wujudi talazumin bainahuma. Idan sun haɗu a wuri guda, kamar yadda Allah ya haɗa su a wannan aya, yana cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, kaga ya nuna akwai bambanci tsakanin al-muslim da kuma al-mu'min. Amma idan ɗaya ya taho shi kadai, to yana iya ɗaukan ma'anar kalma ta al-iman. Kamar misali al-islam idan ta zo ita kadai tana ɗaukan ma'anar al-iman, al-iman idan ta zo ita kadai tana iya ɗaukan ma'anar al-islam. Sannan na uku, annahu fi hali infiradi ahadihima anil akhar yakunu muradifan lahu. Wato kenan idan aka samu al-islam kamar yadda muka faɗa shi kadai, to yana ɗaukan ma'anar al-iman.
Saboda dalilai da muka faɗa a baya, wanda in ka dubi bayanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 7, shafin 359, yayi bayani akai. Wanda ya fi gabatar da wato bayani mai tsawo wanda ya bambanta tsakanin kalmomin nan shine Ibn Rajab al-Hanbali a littafinsa Jami'ul Ulum wal Hikam, mujallal na farko, shafin 106, yana cewa: inna min al-asma'i ma yakunu shamilan li musammayatin muta'addida inda ifradihi wa itlaqihi. Ana samun kalma, ana samun suna wanda in ya keɓe yana ba da ma'ana abubuwa da yawa, amma idan ya haɗu da wata kalma sai ma'anarsa, ya'ani wato ma'anar sai ta ragu. Inda shi kaɗai ne yana iya ba da ma'ana mai faɗi, amma idan ya zo haɗe da wata kalma to sai ma'anarsa ya zamanto faɗin nata ya ragu. Ana samun ire-iren waɗannan kalmomi a Larabci. Fa idza qurina zalika al-ismu bi ghairihi sara dalan ala ba'd tilka al-musammayat, wal ismu al-maqrun bihi dalun ala baqiha. Wa hadha, ya ce kamar a Qur'ani zaka samu ire-iren su da dama. Misalin su shine a cikin Alqur'ani idan aka ce al-faqir, duk inda kaga kalma ta al-faqir ita kadai, to ka fassara ta da miskini, ba kai laifi ba. Duk inda kaga al-miskin a Qur'ani ita kadai, to ka fassara kalmar al-miskin da al-faqir, ba kai laifi ba. Amma in kaga al-fuqara wal masakin Allah ya haɗa su a aya guda, to kar ka yadda ka ɗauka ma'anarsu ɗaya, dole sai ka fassara kowanne da ma'anarsa daban. Kaga kenan al-faqir yana ɗaukan ma'anar al-miskin idan ya zo shi kadai, al-miskin yana ɗaukan ma'anar al-faqir idan ya zo shi kadai, amma in sun haɗu kowanne yana da ma'anarsa daban. Yace fa idza ufrida ahaduhuma, idan aka kawo al-faqir kadai, dakhala fihi kullu man huwa muhtajun, to duk wani mabukaci yana shiga ƙarƙashin abin da ake cewa al-faqir. Fa idza qurina ahaduhuma bil akhar, idan aka hada ɗayan da ɗayan, idan aka hada al-fuqara da al-masakin, dalla ahadul ismaini ala ba'd anwa'i zawil hajat. Ma'anar al-faqir sai ta takaita ga wasu abubuwa kaɗan, ma'anar al-miskin ta takaita ga wasu abubuwa daban. Wanda da al-faqir ya zo shi kadai yana ɗaukan ma'ana mai faɗi, amma da yake ya haɗu da al-miskin sai ma'anarsa ta ragu. Wannan yana zuwa misalansa da dama cikin Alƙur'ani. Don haka malamai suka yi ƙa'ida: al-islam da al-iman innahuma idza ijtama'a iftaraqa. Inda duk al-islam da al-iman suka haɗu, to ma'anarsu ta bambanta. Wa idza iftaraqa ijtama'a. Idan kuma al-islam da al-iman sun rabu, to kowannensu yana ɗaukan ma'anan ɗan uwa. Wato ana samun ire-irensa. Akwai hukunci da dama wanda malamai suka ba da misali da shi. Kamar misali ana cewa kullu guslin mashun wa laysa kullu mashin gusla. Kowane wanki ana cewa shafa ne, amma ba kowace shafa ake kiranta wanki ba. Akwai kamar misali inda zaka ga kalma ta, idan aka kawo kalma ta al'iman, ko da ba a kawo kalma ta al'islam ba, ta ɗauke ma'anar al'islam. Amma idan aka kawo kalma ta al'islam da kalma ta al'iman a wuri guda, to dole ne kowane ya ɗauki ma'anarsa daban. Saboda haka idan aka ce ka wanke jikinka misali, to kalmar ka wanke jikinka ya haɗa da inda ake shafawa, ko da ba wanke shi ake ba da Larabci. In ka duba littafin Al-Muhalla na Ibn Hazmi ya ba da misali da shi a mujallar na farko, shafi na 94. Don haka idan aka ce al'iman, babu shakka kalma ta al'iman ta fi faɗi, ta fi gamewa akan kalma ta al'islam, bisa la'akari da hadisin zuwan mala'ika Jibrilu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya tambayi Annabi abin da ake cewa al'islam, manzon Allah ya gaya masa. Ya tambaye shi abin da ake cewa al'iman, ya gaya masa. Ya tambaye shi abin da ake cewa al'ihsan, ya gaya masa. Wannan shine maratibud din, wanda ya nuna martaba al'adna, martaba ta ƙasa ita ce al'islam, martaba da ta ɗara ta ita ce al'iman, martaba na ƙarshe ita ce al'ihsan. Kaga kenan idan aka ce al'ihsan ya haɗe al'iman da al'islam. Idan aka ce al'iman bai haɗe da al'ihsan ba, amma ya ƙunshi al'islam. Amma idan aka ce al'islam fa, Bai ɗauki al-iman da al-ihsan ba, sai fa in ya zo ala infiradihi. Idan kalma ta al-islam ta zo ita kadai, to tana iya ɗaukan al-iman da al-ihsan, amma in ta zo haɗe da al-iman, to babu shakka ba ta ƙunshi al-iman ba, tana ɗaukan ma'ananta da aka sani, shine aiki na zahiri ko kalmar da ɗan adam yake faɗa na zahiri. Sannan kamar misali da Ibn Hazm yake badawa, yanda aka samu bambanci tsakanin al-islam da al-iman, ana cewa kullu mu'minin muslim, kowane mumini musulmi ne, walaisa kullu muslimin mu'mina, amma ba kowane musulmi ne ake cewa mumini ba. Kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne ake ce masa mumini ba, saboda kalma ta al'iman ta ɗara kalma ta al'islam. Ya ba da misalai da dama da ire-iren hukunci da ake samu a shari'a. Yana cewa kamar misali, yana cewa kullu wasiyatin sadaqa wa laysa kullu sadaqatin wasiya. Kowace wasiya sadaka ce. Idan mutum yayi wasiya, to babu shakka sadaka ce, amma ba kowace sadaka ce take matsayin wasiya ba. Kaga kenan kalma ta wasiya ta fi faɗi akan kalmar sadaka. Tana ɗaukan ma'anar sadaka, amma sadaka ba ta ɗaukan ma'anar wasiya. To haka imani yake, yana ɗaukan ma'anar islam, amma islam bai ɗaukan ma'anar al'iman. Sai ya ba da misali da al-ihtikar, abin da ake ce ma hoarding, shine mutum ya ɓoye kayan abinci, yana jiran yayi tsada ya sayar. Malamai suna cewa kullu ihtikarin fa innahu imsakun. Idan aka ce mutum yana ɓoye dukiya, ɗan kasuwa ya ɓoye, yana abin da ake ce ma al-ihtikar, wato yana ɓoye dukiya kenan. Sai ce wal ihtikaru mazmum wa laysa kullu imsakin mazmuma, amma ba kowaye ya ɓoye dukiyarsa ake cewa yayi hoarding ba. Don haka sai mutane suka samu kuskure da dama, sun ɗauka idan mutum ya ɓoye kayan abinci sai a ce ai wannan ya yi abin da ake cewa al-ihtikar. La, ba kowaye ya ɓoye dukiyarsa yake samun laifi na al-ihtikar ba. Waye wanda yake samun laifi na al-ihtikar? Shine wanda ya ɓoye kaya a lokacin da jama'a suke buƙatarsa. Lokacin da kaya ya zamanto yana da tsada, lokacin da jama'a suke buƙatar abu, ya zama mutum ya saya ya ɓoye, babu shakka wannan shine al-muhtakir. Ibn Hazm ya ce amma kai da ka saya lokacin arha, kayan yana arha, sai ka saya ka adana, lokacin da ya fara daraja ka fitar ka taimaka, ya ce a nan lada ma za ka samu. Ashe kenan ba kowane ɓoye dukiya ne yake zama al-ihtikar ba, ba kowace ɓoye dukiya ce ake kiranta al-ihtikar ba. Yace kullu ihtikarin fa innahu imsakun wal ihtikaru mazmum wa laysa kullu imsakin mazmuma. Ka duba littafin al-Mughni, mujallad na 9, shafi na 87, shi ma Ibnu Qudama ya magana akai. Abinda aka haramta shine lokacin da ake bukatan kaya mutum ya saya ya ɓoye. Matukar kayan yana da daraja a wannan lokaci mutum ya ɓoye, to babu shakka yana da laifi a wajen Allah. Amma idan kayan yana arha, akwai lokacin da zaka samu tumatir ana sayan kwandonsa ₦100. To irin wannan lokaci sai kai ta saya kana yankawa kana shanyawa, sai ka tara su buhuna a gida. Lokacin da ya fara daraja ka fita ka sayar, ba ka da laifi ko guda a wajen Allah. Ibn Hazm ya ce kana ma ga lada a wajen Allah, saboda inda baka yi hakan ba da wannan tumatirin ya zamanto asararsa aka yi a wannan lokaci. Don haka ana la'akari ne da yanayin kaya kafin lokaci, kafin ka saya ka ɓoye. Shin lokacin jama'a suna tsananin buƙatarsa ko kuwa a'a? Sai ya daɗa ba da misali ya ce kullu kafurin asimun, duk wani kafiri mai laifi ne, kuma haka ne, saboda kafirci ya ɗara zunubi. Kamar yadda muke cewa imani ya ɗara al'islam, to haka nan kafirci ya ɗara zunubi. Don haka kowane kafiri mai zunubi ne. Sai ce walaysa kullu asimin kafura, amma ba kowane mai laifi ne kuma kafiri ba. To haka kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Saboda me? Saboda imani ya ɗara al-islam kamar yadda kafirci ya ɗara al-ismu. Sai ya ce kullu ma quti'at fihi al-yadu sarika, duk wanda kaga an yanke hannunsa, kar ma ka tambaya, yayi sata ne, yayi sata ne. Sai ya ce amma walaysa kullu sarika tuqta'u fiha al-yad, amma ba kowane sata ne kuma ake yanke hannun ba. Ba.
Ba kowane sata ne ake yanke wa mutum hannu saboda yayi ba. Sai ya sake bada misali yace kullu zakatin sadaka, duk wata zakka da aka bayar ana kiranta sadaka. Saboda haka yasa a cikin Alqur'ani Allah ya kira zakka da sunan sadaka, yace innama sadaqatu lil fuqara'i, maimakon yace innama zakawatu, innama sadaqatu. Kaga Allah ya kira zakka da sunan sadaka, don haka kowace zakka sadaka ce, amma kuma walaysa kullu sadaqatin zakka, ba kowace sadaka ce kuma ake kiranta zakka ba. Kowace zakka sadaka ce, amma ba kowace sadaka ce ake kiranta zakka ba. Sannan akwai bambanci tsakanin almilla wa din. Almilla wa din, kamar a cikin Alqur'ani zaka ga an sa millatu Ibrahima, inda duk kaga an sa milla wannan tafarkin ƙwarai ne. In kaga an sa addini, to addinin yana iya zama na ƙwarai ko yana iya zama na banza. Babu inda a Alqur'ani Allah zai kira milla a samu addinin kafirci. Duk inda kaga milla to babu shakka addinin ƙwarai ne. Amma inda kaga an sa addini yana iya zama addinin ƙwarai, yana iya zama na banza. Saboda haka malamai suke cewa kullu milla dina, duk wata milla addini ne, amma ba kowane addini ne ake kiransa milla ba. Saboda addinin kafirci ba a kiransa milla. Wannan in ka duba kamar Al-Muhalla daga mujallar na 6, 9 zuwa har mujallar na farko yayi maganganu sosai akai, da littafin Al-Mughni na Ibn Qudama. Haka in ka samu littafai na tafsiri kamar tafsirin Ibn Kasir, tafsirin al-Imam Az-Zamakhshari, tafsirin al-Imam Al-Qurtubi, sun yi magana mai yawan gaske akai, akan cewa akan samu abubuwa guda biyu wanda suna tarayya ta wajen ma'ana, amma za a samu ɗaya tafi faɗi ta wajen ma'ana akan guda, wanda inda a ce kowace kalma ta keɓe tana iya ɗaukar ma'anar ɗayan, amma idan sun haɗu dole ne a ba wa kowane ma'anarsa. Sannan kuma akan samu tsakaninsu kalma guda ta fi faɗin ma'ana akan ɗayan. Waɗannan matsaloli babu shakka suna nan da yawa, malamai sun yi maganganu a kai. Hatta littafin Bada'i'us Sana'i, littafin al-Imam al-Kasani da Subulus Salam na al-Imam San'ani, in ka duba duk zaka gani. Don haka anan muka ce maganar da malamin nan yayi a cikin littafin Al-Aqidatu Tahawiyya yana cewa nusammi ahla qiblatina, muna kiran waɗanda suke alƙiblar mu, wa nusammi ahla qiblatina almuslimina mu'minin, muna kiran waɗanda suke alƙiblar mu musulmai masu imani. Wannan fahimta guda ne cikin fahimta kashi uku da aka yi, kuma fahimta mafi inganci shine idan ka kira mutum mumini sai ka ƙara da insha Allah. Kuma ba wai wani ba, hatta kai kanka idan ka ce ana mu'min, ni mumini ne, to akwai buƙatar ka hada da insha Allah, saboda kalmar imani tana da faɗi, tafi kalmar al-islam. Amma kalmar ta al-islam tana ɗaukar ma'anar addini, saboda haka duk wanda ya shiga addinin musulunci sunansa musulmi. Don haka duk masallacin na waɗanda ke zaune musulmai ne, amma baka cewa duk waɗanda ke zaune a masallacin nan muminai ne, sai ka ƙara da insha Allah, saboda kalma ta imani ta haɗa da aiki na baɗini wanda ba mai saninsa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. A nan da ake cewa al-istisna'u fil iman, wannan ita ce aqida ta kware ta ahlus sunnati wal jama'a. Kana cewa ana mu'minun insha Allah, ni mai imani ne insha Allah. Wane mumini ne, sai ka ce insha Allah. Amma in ka ce musulmi, wannan zahiri ne dama. Kalma ta al-islam tana ɗaukan ma'anar addini. Wa raditu lakumul islam dina. Saboda haka duk wanda ya shiga al-islam musulmi ne. Don haka in ka ce wane musulmi ne, ba ma'anar ba ka sa insha Allah. Amma in ka ce wane mumini ne, saboda kalmar faɗinta ya fita al-islam, akwai ilimin gaibi tattare da al-iman, wannan akwai buƙatar ka jingina al-mashi'a ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma kana iya cewa arju an akuna mu'mina, ina fatan ni mumini ne, ko ina fatan duk mutanen nan masu imani ne, ko da baka hada da al-istisna ba. Kana iya cewa ni mai imani ne insha Allah, ko ina fatan ya zama mai imani. Wannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi magana akai sosai. In ka duba Majmu'u Fatawa a mujallar na 18 yayi magana mai tsawon gaske. Abin da yasa ahlus sunna suke saka insha Allah.
Saboda dalilai da yawa. Na ɗaya, Allahu a'lamu bi qabulil amal. Allah shi kaɗai ya sani shin an karɓi aikin bawa ko ba a karɓa ba. Allah ne kaɗai ya sani shin an karɓi aikinka ko ba a karɓa ba. Bisa ga wannan la'akari yana da kyau ka haɗa da insha Allah. Idan ka ce kai mai imani, li'annahu la yadri hal yataqabbalu Allahu amalahu wa imanahu am la. Al-Imam Ahmad Al-Khallal ya kawo bayanin al-Imam Ahmad a littafin sa Kitabu Sunna, hadisi na 1057, yana cewa al-Imam Ahmad bin Hanbal kataba ilayhi fi hadhihi al-mas'ala anna al-iman qawlun wa amal. Imani ya shafi aiki da mutum yake yi kuma ya shafi magana da mutum yake faɗa. Faji'na bil qawli wa lam naji bil amal. Mun san abin da muka faɗa, amma aikin da muka yi ba mu sani ba ko ya karbu. Fa nahnu mustafnuna bil amal, saboda haka duk abin da ya danganci aiki mukan danganta shi da insha Allah. زاد الفضل: سمعت أبا عبد الله يقول: كان سليمان بن حرب حمل هذا على التكبير. يقول سليمان بن حرب yana cikin malaman farko, yana cewa nahanu na'mal, mu musulmai aiki muke yi, wala nadri yutaqabbal minna am la, ba mu sani ba shin an karɓa mana wannan aikin ko ba a karɓa ba. Wato dalili na farko da yasa ake son ka ce insha Allah idan ka ce wane mumini ne ko ka ce kai mumini ne, ka hada da insha Allah. Na ɗaya, saboda baka sani ba ko ba a karɓi aikin ka ba. Dalili na biyu, bin nazar ila khashiyatihi Allah ya kuna atabil iman al-kamil allazi yuriduhu Allah. Idan aka ce imani, to babu shakka aiki ne wanda yake da faɗi. Idan ka ce ni mumini ne, ka ba wa kanka shaidan kamalar imani. Ba mamaki kuma imanin naka bai cika yanda Allah yake so ka cika shi ba. Babu mamaki imanin naka bai cika yanda Allah yake so ka cika shi ba, saboda shi imani yana da faɗin gaske. Wa zalika bi Allah ya kuna atabil wajibi kama yuriduhu Allah. Akwai wajibai da yawa waɗanda Allah yake so kai ba kai ba. Don haka al-Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa aqulu mu'min insha Allah, ni ina cewa ni mumini ne insha Allah, wa mu'minun arju li annahu la yudra kaifa adahu al-a'mal, saboda ba a sani ba shin ta wace hanya mutum ya gabatar da ayyukansa. Ayyukan da yayi ɗin nan waɗanda Allah ya wajabta masa, ya yi su akan siffar da Allah ya yarda da shi ko kuwa a'a. Kaga babu wanda yake da tabbas imaninsa ya samu kamala. Tunda imaninka baka da tabbacin ya samu kamala, idan ka danganta imani maranka sai ka hada da insha Allah. Dalili na uku, yustasna bu'dan an tazkiyatin nafsi. Ana cewa insha Allah saboda tsarkake rai, domin idan mutum bai tsarkake ransa ba, za a wayi gari yana alfahari da imani. Tsarkake rai yana daga cikin siffar bayin Allah na ƙwarai. Komi kyawun ibadarka, wanda Allah da kansa yake cewa fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake rayukanku, don in ka ce ni mumini ne, magana ta ƙare. Domin babu darajar da tafi wannan banda ihsani. Idan ka ce ni mumini ne, ka tsarkake ranka, to babu laifi don ka ce ni mumini ne, saboda imani abu ne mai kyau, amma ka hada da insha Allah, kaga wannan ya tace maka abin da ake tsoratar da ake tsoro gare ka na tsarkake rai. Akwai hadisin da ya zo cikin Sunan Tirmidhi, kuma ya zo cikin Al-Ibanatul Kubra, littafin Ibn Battah, babul istisna'i fil iman, hadisi ne 680. Aisha, Allah ya kara mata yarda, take tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da aya ta 60 ta suratul Mu'minun. Aya ta 60 ta suratul Mu'minun, Allah maɗaukaki yana yabon bayinsa na ƙwarai, ya ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Su ne waɗanda suke aikata abin da suke aikatawa, amma zukatansu na kaɗuwa. Za su yi sallah amma zuciyarsu na kaɗuwa, anya sallar na na yi daidai? Za su yi aikin alkhairi amma suna tunanin anya wannan aikin alkhairin kuwa riya bai shigo ba. Allah yana yabon mutanen ƙwarai ce wannan ita ce siffansu. Shine Aisha take cewa huwa ar-rajulu yasruqu wa yazni wa yashrabu al-khamra ya Rasulullah, ko dai mutumin da ke sata ne, dan barawo shine wanda in ya tafi sata misali Zuciyarsa na kaduwa, ko dai a kama shi ko ya tsira. Ko kuwa wanda ke shan giya yana tsoron kar a gan shi, ko kuwa wanda ke zina yana tsoron kar asirinsa ya fallasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya binta Siddiq, ba su ba ne, lakinnahu ar-rajulu yasumu wa yusalli wa yatasaddaq wa huwa yakhafu an la yuqbala minhu. Mutum ne yana sallah, yana azumi, yana ba da sadaka, amma yana tsoron Allah bai karɓa ba. Kaga haka ake son musulmin ƙwarai ya kasance. Aikin da duk kake yi babu cika baki, kana tsoron shin aikin ma Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Saboda haka kullun gyara aikin kake yi. Saboda haka Ibnu Batta yake cewa falamma allazima qulubuhum hadha al-ishfaq, tunda zukatansu sun lazimci irin wannan tsoro, lazimul istisna fi kalamihim. Shi yasa malaman sunna na farko suka lazimci insha Allah in sun yi magana, wa fi mustaqbali a'malihim, hatta ayyukansu na gaba, zan yi kaza insha Allah, ni mumini ne insha Allah. Famin sifati ahli al-aqli wal ilmi, yana daga siffar masu hankali da ilimi. In mutum yana da hankali kuma yana da ilimi, shine mutum ya ce ana mu'minun insha Allah, la ala wajhi shakki, ba wai dan yana shakka ba. Shakka game da imani babu shakka kafirci ne, ba don shakka ba sai don kawar da tsarkake rai. Kana ƙoƙarin ka kawar da tazkiyatun nafsi, tunda Allah ya hana fala tuzakku anfusakum, tunda Allah ya hana mutum ya tsarkake ransa, danganta imani makanka kamar tsarkake ranka ne. Saboda haka yasa in ka ce insha Allah, to kenan kana neman albarka na Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan kalma da ka faɗa, kuma sannan Allah yana tsarkake ka daga abin da ake tsoro na samun riya ko koji da kai game da ayyuka na alkhairi da kai. Ba laifi ba ne don mutum yayi haka. Sannan dalili na huɗu, ka ce insha Allah saboda fatan Allah ya ƙara albarka cikin imaninka. Misali in ka ce wane mumini ne, sai ka ce insha Allah, saboda ko da ba muminin ba ne, saboda insha Allah da ka faɗa ka ba mu Allah hakkinsa, Allah ya albarka ma imanin wancan, a musuluncin wancan, har dai ya kai martaba ta imani din. Don haka mutum yakan ce insha Allah saboda neman albarka, wanda babban misali akan haka shine Allah da kansa yake ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminin. Allah ne yake gaya wa Annabi da sahabbai lokacin da suka tafi umra za su shiga Makka, mutanen Makka suka hana su shiga. Allah ya saukar da suratul Fath yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, za ku shiga Makka ɗin nan, za ku shiga masallaci mai alfarma. Allah yake gaya musu. Idan Allah ya faɗi magana ai abin zai tabbata, amma duk da haka sai Allah da kansa ya ce insha Allah. Kaga Allah ya san za su shiga kuma ya tabbatar za su shiga, amma me yasa Allah ya ce insha Allah? Saboda tabarruki, saboda karantar da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka in ka koma tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya tafi makabarta kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira da wasu sahabbai, yana cewa assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Manzo Allah idan zai shiga makabarta yakan ce amincin Allah ya tabbata gare ku gidan mutane masu imani. Sai ya ce wa inna insha Allahu bikum lahiquna, mu ma masu haɗuwa ne da ku, mu ma masu haɗuwa ne da ku. Sai ya ce insha Allah. Ai ko bai ce insha Allah ba, dan adam zai mutu ko? Saboda Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Amma me yasa manzo Allah yake cewa insha Allah? Saboda neman tabarruki. Don haka mutum yakan hada maganarsa da insha Allah saboda fatan ya samu albarkan Allah subhanahu wata'ala. Ire-iren wannan yana da dama. Saboda haka al-istithna ta sashin magana akan imani yana daga wato halayyan malaman sunna na zamanin farko. Idan ka ce kamar yadda malamin da ya faɗa a littafin nan, wanda yake fuskantar alƙibla, wato kowane musulmi muna masa shaidan imani, to akwai buƙatar ka haɗa da insha Allah. Wannan shi ne abin da ya fi dacewa kuma ita ce fahimta mafi inganci. Akwai hadisin da ya zo na Abdullahi bin Abbas wanda Abu Ubaid Al-Qasim bin Salam ya kawo a littafinsa da ake kira Kitabul Iman. Waɗannan littafai suna da muhimmanci ƙwarai, kamar kitabun Ibn Manda, Al-Khallal, da littafin Lalaka'i, da littafin Abu Ubaid Al-Qasim bin Salam, waɗanda su ne malaman da suka rubuta littafan tauhidi na zamanin farko. Kamar Abu Ubaid Al-Qasim bin Salam, shekararsa 1209 da mutuwa yanzu, ya rasu a garin Makka, Allah ya gafarta masa. Yana da littafin da ake kira Kitabul Iman wa ma'alimihi wa sunanihi wa istikmalihi wa darajatihi. Akwai babi da yayi a cikin littafin, sunansa Babul Istisna'i fil Iman. Ya kawo labarin Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri yana ba da labarin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud mun sani sahabin Annabi Muhammad. Qala rajulun inda ibn Mas'ud, sai ga wani mutum yana zaune da Abdullah bin Mas'ud, sai ya ce ana mu'min, ni mu'mini ne. Wani mutum ya ce ni mumini ne, yana tare da Abdullahi dan Mas'ud. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce masa afa anta min ahli aljanna, to ko dai kana cikin yan aljanna nan ne da muke karantawa alqur'ani? Fa kala, sai ya ce arju, ina dai fata, tunda ban san wannan ba. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce afala wakalta al-ula kama wakalta al-ukhra, me yasa na farkon baka wakilta ga Allah ba kamar yanda ka wakilta na ƙarshen ga Allah? Tunda imanin ma ai baka da tabbacin sa. Imani abu ne wanda ke ya ƙunshi ayyuka na zahiri da kuma ayyuka na baɗini. Sannan babu wanda ke sanin kamalar imanin bawa sai Allah. Kai kanka mumini baka iya sanin yawan imaninka, Allah kaɗai ya san yawan imaninka. Saboda haka idan ka ba wa kanka shaidar imani sai ka hada da insha Allah. Kana iya cewa za mu shiga aljanna, amma sai ka ce insha Allah, saboda baka da tabbacin shiga aljanna, amma kana fatan shiga, sai ka nemi tabarrukin Allah da kalmar insha Allah. Shi yasa Abdullah bin Mas'ud ya ce afala wakalta al-ula kama wakalta al-ukhra, me ya hana ka wakilta magananka na farko shine da kace ni mumini ne, kai ka wakilta ka ce arju, ina fatan in kasance ni mumini ne, ko ni mumini ne insha Allah. Kamar yadda kace da aka tambaye ka kai dan aljanna ne, kace ina fatan haka. Kamar yadda kake fatan ka shiga aljanna, sai ka danganta kalmar fata ka samuwar imani gare ka. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah ya gafarta mana kuskure. Nan za mu dakata. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.